Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren yau Litinin 22 ga watan Mayu shekara ta 2023.
A yau Litinin 22 ga watan Mayu na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanan labarai.
To Maryam, a yau Litinin mazauna Khartoum, babban birnin Sudan, sun ce rundunar sojin ƙasar ta kai farmaki ta sama a birnin. Jami'an Ukraine kuma sun faɗa a yau Litinin cewa a daren jiya sojojin Rasha sun yi lugudan wuta da makamai masu linzami. Kana ƙasar China ta maida martani akan taron kolin ƙungiyar ƙasashen G7 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya, inda ta kira taron da bitar kiyayyar China.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da matatar mai mafi girma a nahiyar Afirka mallakar kamfanin Dangote a jihar Legas. Masana sun ce matatar man za ta yi tasiri sosai a Najeriya.
Kaga da yake yanzu ana shigo da mai ne daga kasan waje, ana kashe ajiyar mu na dola wanda Najeriya ke ajiyewa, wanda ya kamata da amfani da shi a wasu wajaje, amma ana subsidy. To kaga wannan refinery idan ya fara aiki zai wadatar da Najeriya, kuma ma za a iya samun ma sauran da za a iya kaiwa ƙasashen waje.
Idan muka leƙa kudu maso kudancin Najeriya, za ku ji cewa shalkwatar rundunar mayaƙan ruwa ta ƙasar ta gano wasu sojojin ruwa na bogi da ke aiki a yankin. Bayan haka za ku ji yadda 'yan Nijar suka fara bayyana fatan ganin shugaban Najeriya mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu ya ci gaba da ƙarfafa daɗaɗɗiyar hulɗa da ke tsakanin ƙasarsa da ƙasashe makwabta, musamman jamhuriyar Nijar.
Duk abin da za a yi tsakaninmu da mu da Najeriya, idan babu kwanciyar hankali babu abin da zai tafiya. Ba ƙaramar tagwaitaka ba ma ce za mu cewa tsakaninmu da mu da Najeriya. Kenan kwanciyar hankali shine mahimmanci na farko da Tinubu ya kamata ya kama. In ya kama wannan, insha Allah sauran dangi za su biyo baya.
To za ku ji ƙarin bayani nan gaba, kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci. Yau ma muna nan tafa da shirin ilimi wanda Babangida Jibrin ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. A yau Litinin mazauna Khartoum, babban birnin Sudan, sun ce rundunar sojin ƙasar ta kai farmaki ta sama a birnin da nufin ƙwace yankin abokan gaba na sojojin sa kai, sa'o'in kafin fara aikin shirin tsagaita wuta da tsawon mako guda domin tabbatar da ba da isa, wato ba da daman kai kayayyakin agaji. Wani shaidan ganin da ido ya ce da yammacin jiya Litinin, jiya Lahad ne sojojin suka kaddamar da farmaki, inda suka auna motocin sashen sentiri na sojojin sa kan da suke aiki a wani unguwar masu hannu da shuni a babban birnin tun lokacin fara yaƙin tsakanin ɓangarorin biyu a ranar 15 ga watan Afrilu. Bangarorin biyu sun faɗa cewa sun amince da tsarin tsagaita wutan da ke fara aiki da ƙarfe 9 da minti 49 agogon ƙasar, wadda ya daidai da ƙarfe 7 da minti 47 agogon GMT. Ko da yake an ci gaba da yaƙi a shirye-shiryen baya na tsagaita wuta, amma wannan ne karin farko da ɓangarorin suka amince da yarjejeniyar a hukumance. Yarjejeniyar ta shirya wani tsarin sa ido wanda ya hada da sojojin da kuma sojojin sa kan na RSF da ma wakilai daga Saudi Arabia da Amurka, wanda suka kulla yarjejeniyar bayan tattaunawa a birnin Jidda. Jama'an Ukraine sun faɗa a yau Litinin cewa a daren jiya sojojin Rasha sun kai hare-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a kan yankin Dnipropetrovsk, inda suka lalata gine-gine, kana akalla mutane takwas suka jikata. Gwamna Serhiy Lysak ya kafe a shafinsa na Telegram cewa bardan ta hada da lalata gidajen fararen hula da kuma motoci. Sojojin saman Ukraine su ma sun buga a shafinsu na Telegram cewa a harin na Rasha ta yi amfani da makamai masu linzami 16 da kuma jirage marasa matuƙa guda 20, amma sojojin saman Ukraine ɗin ta ce ta kakkabo makaman guda huɗu da kuma jiragen 20. Rasha ta ƙara ƙaimi a hare-harenta ta sama a kan Ukraine a cikin 'yan makonnin nan, yayin da Ukraine ke shirin wato kai hari na ramuwar gayya domin sake kwato yankunan daga Rasha.
To madalla, kafin ku ji karashin labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yau Litinin ne shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar da matatar man kamfanin Dangote a jihar Legas, wadda ita ce mafi girma a nahiyar Afirka. Masana sun ce sabuwar matatar man za ta kawo ci gaba sosai ta fannin tattalin arzikin ƙasa idan ta fara aiki sosai.
Bikin buɗe matatar dai ya samu halartar shugabanni da wakilai daga ƙasashe makwabtan Najeriya, ciki har da Jamhuriyar Nijar. Wakilin Muryar Amurka Babangida Jibril na ɗauke da ƙarin bayani daga Lagos.
Shi dai wannan katafaren matatan man fetur da ke wajen birnin Lagos mallakar kamfanin Dangote, wanda shugaban kasa Muhammadu Buhari mai barin gado ya kaddamar a yau ɗin nan, kamar da shugaban kamfanin na Dangote, Alhaji Aliko Dangote, ya yi bayani, shine mafi girma a nahiyar Afirka, wanda aka gina domin sarrafa gangunan mai na man fetur fiye da 650,000 a duk rana, wanda kuma aka kashe dala na guga dala a dala biliyan 20 wajen ginawa. Don haka Alhaji Aliko Dangote ya ce a lokacin da matatan man fetur ɗin zai fara aiki gadan-gadan a tsakanin watannin Yuli zuwa Agusta, zai taimaka wajen samar da man fetur a cikin gida da kuma ƙasashen Afirka, kai har ma dai da duniya baki ɗaya. A jawabinsa, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ɗaga wa kamfanin na Aliko Dangote tuta bisa jajircewa wajen gina wannan katafaren kamfanin sarrafa man fetur irinsa na farko a Afirka. Shugaba Buhari ya ce gwamnatinsa ta baiwa 'yan kasuwa damar kafawa da mallakar kamfanoni masu zaman kansu domin samar da aikin yi da kuma kawo ƙarshen hasarar da gwamnati ke yi wajen tafiyar da wasu ma'aikatan gwamnatin, inda ya kira ga gwamnatin da za ta karɓe shi ta ita ma ta jajirce wajen yin koyi da matakan da ya ɗauka na samar da kamfanoni masu zaman kansu. Don haka ya yaba Alhaji Dangote bisa wannan aiki na gina matatan man fetur. Shi ma a ɓangaren sa, shugaban Jamhuriyar Nijar Bazoum Muhammad ya ba yayi da jajircewa irin na Alhaji Aliko Dangote kamar haka.
Na yi farin cikin da Allah ya bani wannan dama na zo yau na halari sabgar nan ta fara aikin da aka yi yau shekara 10. Wannan aikin ya nuna cewa Alhaji Aliko Dangote ɗan Najeriya ne kuma mai kishin ƙasar Najeriya gaba ɗaya. Mu a matsayinmu na Afirka kuma masu kishin Afirka, mun yi alfaharin da wannan aikin da aka yi, saboda tubarkalla kuɗin da aka saka nan ana iya wani abu da su cikin ba a samu matsala ba, amma aka zo.
Ko menene alfanun matatan man fetur ga Najeriya da sauran ƙasashe irin wanda Aliko Dangoten ya gina? Dr. Babangida Jibrin Wushishi masanin haƙowa da sarrafa man fetur ne a Najeriya.
Kuma amfanin shi wannan refinery shine kaga za a samu ma matasa ayyuka. Kamar kwanaki akwai kiyasi da ya nuna kamar injiniyoyi kusan 1,000 'yan Najeriya an ba su aiki. Kuma kaga da yake yanzu ana shigo da mai ne daga kasan waje, ana kashe ajiyarmu na dola wanda Najeriya ke ajiyewa wanda ya kamata da amfani da shi a wasu wajaje, amma ana subsidy. To kaga wannan refinery idan ya fara aiki zai wadatar da Najeriya, kuma ma za a iya samun ma sauran da za a iya kaiwa ƙasashen waje.
Manyan baki ciki da wajen Najeriya ne suka halarci bikin kaddamar da matatan man fetur din da suka hada da shugabannin ƙasashen Jamhuriyar Nijar da Senegal da Ghana da Togo da kuma wakilin shugaban ƙasar Chadi. Babangida Jibrin, Muryar Amurka, daga Lagos.
Na a gaida Babangida Jibril. Har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
Jaridar Global Times ta gwamnatin ƙasar China ta kira taron kolin ƙungiyar ƙasashen G7 mafiya ƙarfin tattalin arziki a duniya da taron bita na kiyayyar China, bayan da Beijing ta gayyaci jakadan Japan kana ta caccaki Birtaniya a martaninta na ga sanarwar da aka fitar bayan taron kolin na Hiroshima a ƙarshen mako. Sanarwar dai wato ta bai ɗaya a taron na ranar Asabar ta keɓe ƙasar China akan batutuwan Taiwan da batun tilasta sayan makamai nukiliya saboda tattalin arziki da take 'yancin bil'adama, inda ta yi nuni da rikice-rikice tsakanin Beijing da ƙungiyar ƙasashen mafiya ƙarfin tattalin arzikin, ciki har da Amurka. Amurka dai tana ƙoƙarin cusa ƙiyayyar China a zukatan ƙasashen yammacin duniya, in ji jaridar Global Times a shafinta na bayyana ra'ayin edita na yau Litinin, wanda ta yi wa kanun labarai da G7 ta shiga taron bitar ƙiyayyen China. Ma'aikatan harkokin wajen Beijing ta fito karara ta bayyana adawarta ga sanarwar G7, kana da yammacin jiya Lahadi ta gayyaci jakadan Japan na ƙasar China a matsayin wani ɓangare na nuna rashin amincewarta da Japan da ta ɗauki bakoncin taron kolin. A ƙarshe, a yau Litinin shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya naɗa sabon shugaban hukumar tsaron ƙasa.
Kafar yada labaran ƙasar ta ce Ali Akbar Ahmadan, kwamandan askarawan juyin juya hali, zai zama sakataren Majalisar Kolin Tsaron Ƙasa. Ahmadan ya maye gurbin Ali Shamkhani, wanda ya riƙe mukamin tsawon shekaru 10 kuma ya taka muhimmiyar rawa wurin ɗinke baraka da Saudi Arabia da ke zama abokiyar gaban Iran a yankin. Ahmadan ya yi aiki a matsayin shugaban haɗakar manyan hafsoshin dogarawan juyin juya halin, kana ya shugabanci cibiyar tsara dabaru.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake leƙa ɓangaren rahotanninmu. Shalkwatar rundunar sojojin ruwa ta Najeriya ta gano wasu sojojin ruwa na bogi da ke cin karensu babu babbaka a yankin kudu maso kudancin ƙasar, inda suke musgunawa mutane tare da damfarar wasu. Wakilin Muryar Amurka Hassan Maina Kaina ya aiko mana da wannan rahoton daga Abuja.
A lot of concern that there are so many unscrupulous imposters.
Kakakin hedikwatar rundunar sojojin ruwan Najeriya kenan, Navy Commodore Ayo Vaughan, ke mani karin bayani dangane da yadda suka gano tare da cafke wasu ɓata gari da ke wa rundunar mayaƙan ruwan Najeriya sojin gona. Waɗannan sojin ruwa na bogi da ke sanye da kakin mayaƙan sojin ruwan na hada-hadar su ne a kudu maso kudancin Najeriya a cikin izza da nuna isa, suke kuma damfarar mutane a wani lokaci ta hanyar sai da fam na ɗaukar aiki.
Worrisome enough, many of these
Commodore Vaughan ya ce abin damuwa a nan shine waɗannan sojin bogi da ke a birnin Legas da jihohin da ke gabar teku na gabatar da kansu a matsayin sojojin ruwa waɗanda ke sanye da irin kakin sojin ruwan Najeriya da lambobin girma da kuma ɗan tarkace da ake makalawa a jikin yunifom na sojoji. Ya ce za a ɗau tsauraran matakai a kansu in an gama bincike. Sannan ya nemi jama'a mazauna wannan yanki da suka yi rahoton duk waɗanda ake ganin ba su yarda da take-taken su ba domin ɗaukar mataki nan take.
Make reports to the Navy and to the police.
To ko mai masana ke cewa kan haka? Dr. Hassan Gimba Ahmad mai sharhi ne kan sha'anin tsaro.
Ba abun mamaki ba ne, domin kuwa abun da kullum nake faɗi shine matukan ƙasa za a gudanar da ita ba bisa doka da ka'ida ba, to ba abun da zai iya ya faru ba. Kaga domin rashin bin doka da kuma hukunta wanda ya karya doka a ƙasar nan, me ba a samu ba na jebu? An samu makarantu na jebu, an samu mutane da aka ciyar da kuɗin gwamnati zamanin corona da bayan corona, wai za ciyar da makarantu, makarantun na jebu, mutanen na jebu. An samu waɗanda sun samu mukamai a ƙasar nan, wasu zaɓen su aka, wasu kuma an naɗa su ne da takardu na jebu. Yanzu hakan kana tafiya in ba kai hankali ba, kuma shi ya fi sauƙi, za ka ci cimma 'yan sanda da sojoji a kan hanya da uniform da motoci da makamai, amma kuma na jebu. To duk wani abubuwan suna faruwa ba maganin su ba. Menene yasa ba za a samu kuma sojoji har da kuma command ɗinsu da komansu na jebu ba? Za a samu maganin wannan abun, Malam Hassan, kawai shine bin doka da oda, komin girmanka, komin kankancinka, kuma duk wanda ya laifi, komin girman shi, komin kankancinsa, a hukunta shi.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
A gaida Hassan Maina Kaina. To yanzu kuma za mu leƙa Jamhuriyar Nijar. A yayin da shugaba Muhammadu Buhari mai barin gado ke shirin miƙa mulkin Najeriya ga shugaba mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu, 'Yan Nijar sun fara bayyana fatan ganin sabon shugaban na Najeriya ya ci gaba da ƙarfafa daɗaɗɗiyar hulɗa da ke tsakanin ƙasarsa da ƙasashe makwabta, musamman Jamhuriyar Nijar da ke da alaƙar kud da kud da Najeriya. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mana Barma ya aiko mana ƙarin bayani daga birnin Yamai.
Ko da yake an doshi hanyar buɗe wani sabon babin siyasa da na tafiyar da lamuran mulki a Najeriya, 'yan Nijar na mai da hankali da yin bitar muhimman abubuwan da suka wakana a tsawon shekaru 8 na shugaba Muhammadu Buhari. Shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix Nasiru Saidu bai manta ba da ikirarin shugaban mai shirin barin gado akan batun tsaro.
Lokacin da ya hau mulki, a tuna ya ba da wa'adi wanda zai karewa da wannan lokaci na Boko Haram. A yau dai abun ko yana da sauƙi, to akwai sare-saren shi, kuma 'yan ƙasar shi da yawa.
In za su suka ra'ayin mulkin shi, suna farawa da tsaro ne. Lallai ba a samu yanayi na handama dukiyar ƙasa ƙwarai lokacin da ya gudanar da mulki. Amma a ƙarshen mulkin shi, lokacin da ya yi wannan canjin nerori, mutane ba su ji daɗin shi ba. Amma da yake an samu an tsara zaɓe a ƙarshe wanda shi sabon shugaban ƙasa yanzu ya ci, to ka gani wannan abun yana bayan 'yan Najeriya.
To amma masanin doka Sama'ila Idi Ɗanbuzu na mai cewa bitar ayyukan Buhari abu ne da za a iya cewa ta kasu ta rabu.
Na yi wani farin ciki radda shugaba Buhari ya tai Damagaram da za a yin abin da muke ce ma 18 Desambar na Damagaram. Lokacin yana kare na farko ne za a ta iya zaɓe ya tai wannan abu na Damagaram. Taɓin da an kai mashi, me yasa aka mishi wannan taɓi? Saboda mandashi mutane sun ganta ga ƙasa. Sun ga alheri, an ga arziki. To kash sai kasance fi sabilillahi wanga na biyu wallahi akwai wahalhalu da yawa.
Samar da wadatar abinci ta hanyar bunƙasa noma mataki ne da Salisu Ahmadu ke ganin dole a saka shi a jerin ayyukan ci gaban da shugaba Muhammadu Buhari ya samar a tsawon wa'adi biyun da ya yi akan karaga.
Shinkafar da take shigowa daga waje, sai an yi noman da talaka ya ci da talaka. Ai a lokacin nan in kai lissafi, Nigeria hatta huɗu da gujiya da hatsi da shinkafa. Kasuwanci, tattalin arziki, mutane suna cikin mugun matsayi. Abin da ya kamata ya gane, hulɗa tana zama hulɗa, ƙasa tana zama ƙasa in akwai shige. Sai ya zo ya hurhe iyakoki da ya rihe oliyo da ƙasa ta arzitu, sai ya zamanto mutane ne suka arzita kansu don saboda wasu gagga suka zama manyan masu kuɗi.
Kamar yadda Bola Ahmed Tinubu ya yi shela a zamanin yaƙin neman zaɓe cewa zai ɗora daga inda gwamnatin su ta APC ta tsaya, manazarta daga Nijar na gargaɗin shugaban mai jiran gado ya kula da harkar tsaro, domin yin hakan yunkuri ne na samar da zaman lafiya ba wai a Najeriya kawai ba, hatta makwabta irin su Nijar.
Bisa iyakokinmu akwai 'yan ta'adda waɗanda su shigo suna ɗaukan mutane suna tambaya kuɗi. Abinda mu mu sani ba cikin ƙasarmu, muna fatan a lokacin mulkin shi zai tunkari wannan matsala ta musamman wadda ta shahe mu ta shahe su, ya samu ya ciwo kanta. Kuma muna fatan ya haɗa hankula na mutane na bisa iyakokinmu.
Duk abin da za a yi tsakaninmu da mu da Najeriya, idan babu kwanciyar hankali babu abin da zai tafiya. Mil 500,000 ke da kwai tsakaninmu da mu da Najeriya. Sabi dirke ba ƙaramin maƙwabtaka ba ce. Ba ƙaramin tagwaitaka ba ma ce za mu cewa tsakaninmu da mu da Najeriya. Kenan kwanciyar hankali shine mahimmanci na farko da Tinubu ya kamata ya kama. In ya kama wannan, insha Allah sauran dangi za su biyo baya.
Dangantaka a tsakanin Nijar da Najeriya wani abu ne da ya kai matsayin da galibin 'yan ƙasashen biyu ke amanar cewa ƙasa ɗaya ce da Turawan mulkin mallaka suka shata wani layin da suke kira iyakar Najeriya da Nijar. Irin haka ne ya sa shugaba Buhari a ranakun farkon ɗarewarsa karagar mulki, wato a shekarar 2019, ya yi rangadinsa na farko a ƙetare da jamhuriyar Nijar. Abin da ake ganin zai yi kyau Tinubu ya yi koyi da shi a matsayin haƙƙin maƙwabtaka. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sulaiman Mana Barma. To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan Adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a kiranmu nake bisa dagewa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam na wannan mako. A cikin shirin namu za ku ji hirar da muka yi da wani ɗalibi da ya halarci makarantun tsangaya a ƙasar Maroko, inda kuma ya shaida mana yadda ake gudanar da tsarin karatun tsangaya irin na almajiranci a wayancan ƙasashe na Larabawa da kuma sabanin yadda ake gudanar da shi a nan Najeriya. Kamar da mai saurare ya sani dai, makarantun tsangaya wani tsari ne na koyar da ilimin addinin Musulunci. To sai dai yadda ake gudanar da shi a wasu sassa na duniyar Musulmai ya sha bamban da yadda har yanzu ake gudanar da shi a nan Najeriya, musamman ma dai arewacin ƙasar, inda har yanzu almajirai ke ci gaba da gararan ba domin bara na samun abin sakawa a bakin salati, lamarin da yake ci gaba da haifar da cece Fice tsakanin shugabanni da malamai ko alarmomi a ƙasa. Wata ƙididdiga ta hukumar UNICEF a shekara ta 2014 ya nuna cewa akwai almajirai kimanin 10,000 da ke karatun tsangaya a ƙasar. Alaramma Baffa Gadi na ɗaya daga cikin 'yan arewacin Najeriya da suka samu sukunin 'yan karatun allo a ƙasar Maroko, kuma ya shaida min yadda ake gudanar da karatun a can da kuma Najeriya.
Ni dai alhamdulillahi na yi karatun Alkur'ani, wato kuma karatun da na yi na Alkur'ani irin na allo na yi tun lokacin na gargajiya dai da ake yi na karatun Alkur'ani, a rubuta a wanke. To yadda muka sani, wannan karatun allo ta ɗauko asali shekara da shekaru haka ake yin ta. Shugabanni, malamai, masu hannu da shuni su sani cewa karatun allo na Alkur'ani da ake yi na kaka da kakanni, ni a nawa ra'ayin yadda na duba na gani, ina so ne su ɗauka su sa shi a ma'auni, su auna su gani. Za mu duba mu ga tarbiyya na ɗan musulmi a yau, balle kuma an ce karatun allon nan za a ɗauke ta saboda su mahukunta ko kuma shugabanni da malamai da aka zauna aka tattauna da su suna nuna cewa a ɗauke almajiran a kai su makaranta ta zamani, a nan su dinga karatun zamani suna yin na allo. Yana da kyau, amma su sani za su rage yawan yawa da kuma kima ta karatun allo. Me yasa na faɗa haka? Za mu ɗauki tarbiyyan yara a yau, yadda duniya ta zama, ɗan shekara 30 tarbiyya ya take a wajensa, haka ɗan shekara 40, haka ɗan shekara 50 zuwa 70. Duk wanda ka tambaya a cikin wa'annan mata za su gaya maka tarbiyya ta canja, tarbiyya ya lalace gaba ɗaya. Mu ɗauko misalan makarantun zamani na gwamnatin a duba su a gani, suna da cancanta, suna da wannan cancantan, suna da wannan kulawan da har za a ce za a ɗauki karatun allo a kai shi a mayar da shi na zamani, yara su dinga zuwa suna yi kuma a garuruwansu.
To ganin irin wannan bayani da ka riga kai, yana nufin kenan baka goyon bayan matakan gwamnati musamman na tarayya na yin gyara a wannan fiya na karatun tsangaya kenan ko almajiranci?
Ni ba wai ina ja da gwamnati ko kuma in ce ba daidai ba ne, a'a, ina ba da shawara ne a ɗauko tarbiyya na ɗan musulmi wanda ya fito karatun zamanin zalla da wanda ibi ta hanyar karatun allo ya fito, ko kunya sai kaga suna da bambanci. Na ji hirarraki da yawa da aka yi da mutane mahukunta game da karatun allo ga yadda ya kamata ya kasance. Suna ganin wani yana suna ganin cewa gwara a ce an kawo yaro karatun, an kawo kuɗin abinci an bashi, a daina bara. Daina bara kan muna goyon baya 100% in an ce almajiri ya daina bara, amma ya rubuta allo ya wanke ya karanta. Ni fa ina kira ga malamai da mahukunta da masu hannu da shuni cewa kada a kuskura a ce za a hana wannan karatun allon, a ce za a mai da shi na zamani. In an mayar na zamanin ana karatu, yes, mun sani gashi Kur'anin ne ana karanta, amma adadinsa, yawansa zai ragu. Abin da muke nuni a kai kenan, yawan karatun allon in je aka mai da shi na zamani suka ɗanɗana zaƙin sa uniform su je can su dawo, karatun Ƙur'ani yawansa a Najeriya zai ragu. Kaman ƙasashen Larabawa inda muka je muka gani, kama daga Misira ka yanko Tunisia, Algeria, ka dawo kuma Sudan, ka sake dawowa ina ne zan ce Morocco. Yadda suke karatun allon sun mai da shi na zamani, amma ba irin namu ba. Za a je a gina makarantar allo ne ginanne da ɗakuna da komai, ga masallaci, ga katon waje an rufe, ga alluna azube da tawada yadda muke yi a nan Najeriya. Za su rubuta su wanke allo, su rubuta su wanke, su je su yi darasi a musu, malami ya musu darasu, a gyaggyara, a zo a sake durƙusa akan allon nan ana kwama shi. Wani idan ya saukan farko, wani idan ya samu 40, 20, 10, sai ya je ya shiga makarantar zamani. Idan aka ce an mai da shi na zamani, za a samu haka, za a samu irin wannan tarbiyya, ya zai kasance ladabi.
To wani kira za ka yi ga hukumomi na ganin an ɗauki matakan da suka kamata na inganta wannan tsari na karatun allo ko kuma karatu irin na tsangaya?
Ni ina kira ga mahukunta da masu hannu da shi da malamanmu a sake zama a duba wannan. Idan za a hana bara, in gwamnati za ta dinga ciyarwa, in kuma iyayen yara ne za su dinga ba su abinci ko kuma kuɗin abinci, yana da kyau, amma a yi karatun allo. Yaro abin da ya samu ya ɗan tasa sai je shiga na zamani. Ita na zamani ba ta ba, amma ta Ƙur'anin in ba a gino da ita ba, ba za ta shiga kai ba, ba za ta zauna ba. Zan ba da wani misali a cikin abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da umarni, har da karatun Ƙur'ani a ciki, abin da ya ce mu fara da shi.
Amma yanzu ba ina nufin cewa ai mahukunta sun ce za a daina ba ne, sun ce za a yi amma a zamanance. Mu kuma muna duban aka koma a zamanance, mu ɗauko tarbiyya mu gani ya tarbiyyan zai zama. Na biyu kenan, na farko kenan. Na biyu kuma adadin karatun zai ragu. Sahabbai ridwanullahi alaihi salam a masallacin Annabi suna zaune da tare da Annabi, ya ce musu lallai wannan zuciyan tana tsatsa, tana datti. Suka ce masa, ya Rasulullahi, menene maganinta? Sai ce musu karatun Alkur'ani, in dai za a dinga karantawa zuciya za ta wanke.
To masu sauraro, a nan shirin namu na wannan mako zai daga aya, sai mako na gaba za ku ji mu da ci gaban wannan shiri, inda za ku ji ta bakin Sayid Hassan, ɗaya daga cikin jagoran da ke neman a kafa hukumar kula da makarantun tsangayu a Najeriya. A madadin bakon namu Baffa Gali da jami'ar da ta daidaita wannan shiri da ba da umarni Julie Leather Gresham, naku Babangida Jibrin ke cewa a huta lafiya, sai wani makon.
Ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa himma da.
To madalla a gaida Babangida Jibril, yanzu kuma ga kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Saƙonmu na farko ya fito ne daga Sama'ila Agnes Malam Fatori, mazaunin Difa a jamhuriyar Nijar, ya ce salam VOA Hausa. Ƙaddamar da matatan man fetur wanda mai girma shugaban ƙasar mu Buhari ya yi a yau, wanda Alhaji Aliko Dangote ya samar, wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske, ganin irin asarar da ake yi wajen tace man fetur da ake yi a ƙasar waje, sannan a shigo mana shi cikin ƙasar mu Najeriya. Kuma ya kamata gwamnati ta ƙara ƙaimi wajen gyara tsaffin matatun man fetur da suka lalace domin ƙara samun gina tattalin arzikin ƙasar tamu. Sako na gaba ya fito ne daga Babandi Mamman Bande da Ali Sarkin Yakin Nima da Tasiu Unguwar Tudu. Suka ce muna yin Allah wadai da kashe mutane 9 a wani hari da 'yan bindiga suka yi a ƙauyen unguwar Dakwa da ke kusa da unguwar Dogon Dawa a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar Kaduna. Muna fatar mahukuntan jihar Kaduna za su ɗauki matakin inganta tsaro. Allah ya sa mu dace, amin. Muna jinjina wa ƙungiyar likitocin Najeriya a game da janye yajin aikin gargaɗi na kwana 5 da ta shiga, da fatar Allah ya kawo fahimtar juna tsakanin ƙungiyar da mahukuntan Najeriya. Sako daga Sani mai lange-lange Yalwa ya wuri. Shi ko saƙon Shehu Adamu Rijau cewa yi, muna fatan sabuwar gwamnatin Bola Tinubu da za ta fara sati mai zuwa ta kasance gwamnatin da za mu shige ta da dariya daga farko har ƙarshen ta, ba akasin hakan ba, domin dai an ce jiki magayi. Sai sako daga Aisha matar Usaini Dangote Karasuwa daga jihar Yobe ta ce salam VOA Hausa, hakika yunkurin wasu 'yan majalisun dattawan Najeriya na taka shugaba Buhari birki a ƙoƙarinsa na ciyo bashi daga ƙasashen waje, wai da nufin rage wa talakawan Najeriya raɗaɗin bakin talaucin da ke damun su, ganin yadda da wata mummunan manufa za a ranto, don haka mu talakawan ƙasar san ba mu amince ba. Da ƙarshe ina addu'ar Allah ya ba mu shugabanni na gari masu kishinmu da ƙaunar ci gabanmu.